Alhamdulillah. Wannan ɗan Bala, alamu dai ya nuna dai jiki yayi kyau.
Lallai ko Alhaji.
Kuma ga kafa sai kyalli take.
Lallai ko Alhaji. Eh, kafa ta samu.
To
Inda ina ɗan takawa haka dan.
Allah sarki.
Lallai ka.
To Ubangiji Allah ya kawo mana afuwa baki ɗaya.
Amin Alhaji.
Allah ya kiyaye na gaba.
Allah ya saka da alheri.
Amin da Rasulullahi. A wannan ɗan Bala, kai haƙuri, ina so za mu yi wata ‘yar magana da kai. Amma don Allah ka yi haƙuri, kada ka ce na fiye shishigi. Kamar yadda na ce ka yi haƙuri kar ka ce na fiye shishigi, wato magana ce wadda ta shafi zamantakewa tsakaninka da iyalanka. Fahimtata tana nuna min cewar kamar akwai matsala a tsakaninku. Amma ka yi haƙuri kar ka ce na yi katsalanda.
To, Alhaji, wato ni abin da zan ce tsakanina da kai, Allah ya saka da alheri, wannan taimako da aka mun nagode. Nagode. Amma abin da ya shafi iyalina ko tuna shi ba na sanyi.
To, Malam Ɗanbala, me ya zafi haka? Me ya tsanani?
Wato, bari in baka labarin.
Yawwa Malam Ɗan Bala, dama gidanka zani. Dama tun daga gida nake sauri in same ka a kemis. Tunda kuma na ganka ya kamata mita anan ta ƙare. Ka shiri na kawo maka akan yaronka. Wallahi idan ya sake zuwa gidana sai na sheme shi, na dai gaya maka.
Allah ya baka haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Wannan zamanin yaro ka haife shi, amma baka haifi halin shi ba. Haƙuri ake yi da yara.
Wani haƙuri yanzu zaka bani? A ce yaro ko da yaushe idan matar tana wanka sai ya zo ya leƙo ta, sai ka ce ka mai hakika da ɗan musuru, kai ba za ka mai faɗa ba. Wallahi ya sake shigowa gidana sai na sheme shi, na gaya ma.
Aisha. Aisha.
Ni malam ba ruwana da kai.
Ki kuma tun a can na taimake ba ki da sauran yake maka. Aisha.
Yana ni na ruwana da kai. Allah ya isa.
Ke na ke.
Allah ya isa wallahi.
Ke na ke. Allah. Sai mu ke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kara ne da kawo.
Karan Garba ko?
Na'am. To Gambo, na zo ne ki ja ma ɗanki kunne. Wai Aisha ce zai ganta e ma Aisha duka. To in ya saba yi ma wasu, to in ya taba Aisha wallahi wallahi zai kwana lafiya. Yana ji da kanshi, to Aisha ƙwayar gata ce.
To ai shi ma ɗan gata ne. In ban da abinki, daga ta zo ta gaya miki magana, magana na yara sai ki hau kawai ki zauna ki dinga magana a kai?
A amma abin ma da zaki faɗa kenan, kin ɗauka Aisha karya take yi?
To in ban da abinki, yaran zamani yanzu me ma ba sa yi.
Abu Gambo, kin manta ne, ke kan ma kanki kina yabi Aisha cewa a yarinyar kirki ce.
To, Talatu, in ban da abinki, dan Adam ai tara yake bai cika goma ba.
To bari in gaya miki, in ya kara, in ya sake taba min Aisha, to za ku ji su daga kotu.
To mai gida, kana zaune, kana kallo, ka zo ana ta min rashin mutunci, baka ce ko ƙala ba.
To me zan ce? Ai da ke da Garban duk ga kunan ne ya maɗe sai a hankali.
Au, ga mu nan ne har da ni kenan? To amma dai ai ɗanka ne. Kuma ya kamata in an zo ana abu ka dinga cewa wani abu.
Don wallahi in bai cin haihuwa dai ana son haihuwa. Da haihuwan wani.
Kar ka mishi baki. Kar ka sake. Kar ka mishi baki.
Garos, ina son yarinyar nan fa.
Wace yarinya? Faɗa mun mana, kowa ya ce ba sai mata kirnye ba ko duk inda take mu je a ɗauko ta.
Yarinyar nan ta bayan layi.
To in mata ne a bayan layi ka fito min kuru-kuru da Allah.
Sadiya nake ma magana.
Wace Sadiyar?
Sadiya ta bayan layi mana.
Allah ka bari, ka san inda wasa kake ban san irin wannan wasan.
Abokina, Sadiya ta bayan layi ita nake so.
Ya amma dai ka san tsakanin mu da yarinya ko?
To amma kai akwai aure tsakaninku ne?
A?
Ha?
Ka san dai zan iya da dangantaka mu in ma rashin mutunci ko?
Ka aje duk abin da zaka yi shi.
In ban ma wani mukalifatu ba Allah ya tsina.
Kai?
Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kai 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 kai. Tab. Layi ba za ta saku ba. Saboda Allah baba kullum arnan tunan yake mutane dan Allah duba. Kalli fa dan Allah. Hawa.
To ko ubanka ya zo ya samu wannan tuwon ba zai ce komai ba saboda bai san yadda aka yi na dafa shi ba.
Ko irin ɗan canjin nan ma ba kya yi sai dai kawai mu ji ƙanshi a makota.
To, da ya dama ina son magana da kai ma ba wannan ba. Yanzu kaf karkaran nan ka rasa yarinyar da za ka nema wai sai Aisha yar gidan Talatuwa. Kai dai ba a faɗa maka ka ji.
Allah zo.
Assalamu alaikum. Kai?
Haba, haba, haba mai gida, haba mai gida. Haba gaskiya mai gida kana takura ma yaron nan a cikin gidan nan.
Ni ka kabaran mun da tona a.
Ha, je ka ci tuwanka, kana takura mishi.
Dakata, ki mu shiru. Wato dama ke kike daure ma yaron nan gindi? Yi abin da ya ga dama. To wallahi sai ka bar gidan nan. Fitinan nan da kake ya isa ni. Ban da ikon in fita ko ina na je daga a ce ka bugi wannan, ka zagi wannan, ka leƙa gidan wannan. Ni kenan ban da sukuni zama cikin jama'a ma yana gagare ni. Yanzu za ka bar gidan nan.
Ya je ina mai gida? Ya je ina?
Wallahi ba inda zan yi. Ni da gidan ubana sai dai mutum ya yi gidan nasu ya.
Zauna ka ci abinci ka ba inda zai ci.
Ya zo na ya ci abinci?
Eh, haƙuri dai za ka yi. ‘Ya'yan yanzu ai sai dai haƙuri.
To ni sai in bar muku gidan. Wallahi sai in bar muku gidan. Yanzu ni kake gaya ma wannan maganin gidan ubanka ne. Ni to waye uban naka wane waye?
Mai gida kai haƙuri. Inna lillahi
To ni in ka san haka ne me yasa ka haife ni? Awa.
Kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shikenan ya zo duniya sai dai haƙuri.
Shikenan. Ni yanzu tunda abin ya zama haka wallahi ni zan bar muku gidan. Wallahi zan a'a wallahi zan bar muku gidan.
‘Ya'yan yanzu addu'a ake musu.
To wannan dai addu'a ba zai shi wannan wani irin addu'a ne ba ai wani har sawa ai mun addu'a dai.
Ka yi haƙuri mai gida.
Wallahi shikenan ni na tafi. Na bar maka gidan na tafi. To Alhaji kaji wannan shine dalilin da ya sa na fito gida ban san halin da nake ciki ba. Ban san inda na dosa ba. Ina tafiya kwatsam kawai na ji mota ta buge. Saboda haka kwata-kwata al'amarin matata da ɗana kwata-kwata ko tunaninsu ban yi kuma ba na son ko a lahira in sun gani su ce sun sani.
Ka yi haƙuri ka saurare ni, zan maka nasiha. Abinda Allah ke cewa wala ta ya asu min rauhillahi innahu la ya asu min rauhillahi illa liqaumil kafiruna. Duk musulmi baya ɗeba tsammani da rahamar Ubangiji. Duk yadda suka kai ga bauɗewa idan Allah ya nufe su da shari'a za su shiryu. Duk yadda suka kai fa da kaucewa idan ka gyara halinka ka daidaita gidanka da yardar Allah ka kuma nemi taimakon Allah, Allah zai taimake ka. Wallahi ba abin da ba za ka gani ba na nasara a cikin rayuwarka. Amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Alai ɗan Bala, baka tambaye ni ba, amma ina sha'awar in baka tarihin rayuwata. Wadda a cikin tarihin rayuwata idan ka auna shi a skeli da naka rayuwar, to alhamdulillah ne.
Ne? Ka ga yaran banza, yaran wofi? Da ba ku san darajar mutane ba, ba ku san kiman manyan ku ba. Allah ya isa. Allah ya isa. Kaga yaran banza, yaran wofi.
Wai ke ni me yasa ke mun haka ne dan Allah dan Allah? Kokon kuma da ake aje man ina sha shine kuma zan zo in tadda an shanye? Wai ina amfanin irin wannan ne? In ba kya so ki riƙa dama mun kokon nan a bacci kawai.
Malam, koko ni na zuba koko a kwanon kokon ka na aje maka a ɗaki. Sai dai in Ahmadu ya fahimci shanye, amma ni na san na zuba ma kokon ka. Yanzu haka Ahmadu ya shanye. Wa alaikum assalam. Lafiya lau.
Baba, ƙara Amadu muka kawo mu.
To.
Mun je ibar ruwa ya fasa mana tulu. Shi da abokin shi Ibu.
Ku yi haƙuri. In Allah da in na fito zan zagaya nan wajen abin nan zan sai muku tulunan ku sababbi.
Mun gode.
Yawwa, ku yi haƙuri yara, ku yi haƙuri.
Ku yi haƙuri.
Kuma fa yaran sun yi hankali.
Malam. Malam, ka ji abin da shiryayyen ɗan nan ya aikata ko?
Na
Ka ji abin da shiryayye ya aikata ko?
To yanzu wannan yaro waya za mu yi da shi ne? Ai wannan, ai wannan, ai wannan, eh, ko so ake in mutu ne ya huta.
Addu'a za mu mai Allah ya shirya shi.
Tun yaushe muke addu'a?
A'a. Kar ka yi sabo, malam.
Allah na tuba.
Allah fa dole ne a roƙe shi, amma ba dole ba ne ya biya maka buƙatar ka sanda kake so.
Wannan kuma haka ne fa.
Yawwa.
Kai banza ne Allah. Su ai nan. Na gane ka, na ji muryar. Ba Ahmadu ba ne dan gidan Malam Baffa? Zan je in same shi. Da ranar Allah ku zo kuna min sace-sace?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Na kwana baba.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gajiya.
Alhamdulillah.
To madalla.
Yawwa.
Baba, abin da ya sa ni zo gare ka.
To.
Ƙara na kawo wurinka gami da gargaɗi da jan kunne. Yawwa, ka ja ma ɗan wajenka kunne, yaron wajenka. Ya je gona ta